A halin yanzu, rundunar agaji ta Flotilla Sumud, ma'ana International Flotilla Sumud, sun ƙara shirya sabon ayari domin ƙara nufar yankunan zirin Gaza, abinda suka bayyana da cewa babu gudu babu ja da baya a yunkurin shigar da kayan agaji da kuma karya shingen da ƙasar Isra'ila ta yi, duk da cewar ta kame wani ayari na jiragen a baya-bayan tare da maido da su zuwa gida. Zuwa yanzu sabuwar tawaga ta Flotilla ta sake ɗaukar hanya. Sabon nau'in jirgin ruwa mai suna Conscience ya ƙara yin harama tare da bin ayarin jirage aƙalla guda 10 domin nufar zirin Gaza a yunkurin da suke na kai kayayyakin agaji ga fararen hula waɗanda suke halin yunwa da tagayyara. Rahotanni sun bayyana cewa wannan sabon flotilla mai ɗauke da kayayyakin agaji tare da ɗaruruwan likitoci 'yan sa kai ya nufi zuwa zirin Gaza domin kai wannan kayayyakin agaji, tare da nufin karya shingen tsaro wanda ƙasar Isra'ila ta ayyana na tsawon shekaru da kulle yankin cikin yunwa da kuma matuƙar wahaltuwa. Wani jami'in shirya wannan tafiya ya bayyana cewa wannan ba tafiyar siyasa ba ce, tafiyar jin kai ce ga al'umma domin kawo sauƙi da agaji akan kullen da ƙasar Isra'ila ta sanya a yankunan zirin Gaza. Sun bayyana cewa duk da barazanar da ƙasar Isra'ila take yi na kame jirage tare da azabtar da waɗanda ke ciki 'yan fafutuka, jirgin na Conscience ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, zai ci gaba da tafiya ba gudu ba ja da baya don tabbatar da cewa an karya wannan shingen bincike tare da isar da kayayyakin agaji ga miliyoyin al'umma na zirin Gaza. Wani babban masani mai sharhi a cikin gidan ƙasar Isra'ila ya bayyana cewa a yunƙurin tsagaita wuta da ƙasar Amurka ta gabatar, ba Isra'ila ce ke yanke kowane ƙuduri a kan wannan ƙudurin tsagaita wuta ba. Wani babban masani mai sharhi akan siyasar ƙasar Isra'ila, Ori Goldberg, ya bayyana cewa dukkanin ƙudurin da ake yunƙurin yankewa a cikin ƙudurin tsagaita wuta da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar, ƙasar Isra'ila ba ta da ta cewa, ma'ana ba ƙasar ce ke jagorantar wannan ƙuduri kai tsaye ba, hasali ma ƙasar ba ta da ta cewa akan wannan ƙuduri da yake gabanta. A cewar Goldberg, ba ƙasar Isra'ila ce ke yanke dukkanin ƙudure-ƙuduren da ake gabatarwa a yarjejeniyar ba, face ƙasar Amurka ce take tsarawa tare kuma da ƙaddamar da tattaunawar a gefe guda. Bayyana tsare-tsaren zaman lafiya a matsayin wani babban ƙuduri wanda ƙasar Amurka ta gabatar, ta yanke, ta kuma gabatar tare da jagoranta, wanda ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila kawai amsa ce tata ga dukkanin muradan da ƙasar Amurka ta furta ko kuma ta aiwatar. Mai sharhi da fashin bakin ya bayyana cewa wannan shine lamarin da zai haska muku yadda Jerusalem ke ƙarƙashin mulkin birnin Washington akan dukkanin ƙudurin tsare-tsaren tsagaita wuta tare da tsare-tsaren mulki wanda ƙasar Amurka take gabatarwa, inda ya bayyana cewa hatta ƙudurin tsagaita wuta, musayar fursunoni da dukkanin waɗansu abubuwa da ƙunshin kasafin ya ƙunsa, gabaki ɗaya ƙasar Amurka ce ta tsara sannan kuma ta jagoranta. Abin da yake faruwa yanzu ba tattaunawar Isra'ila ba ce da Hamas, tattaunawar ƙasar Amurka ce ita da kanta, a cewar Goldberg. Masanin ya bayyana cewa Isra'ila tana bin umarni ne kaɗai, kasancewarta na wacce ba ta da ta cewa a cikin ƙunshin sharaɗin. Furucin masanin ya zo daidai lokacin da aka tattaro masu shiga tsakani a birnin Kahira na daga Amurka da kuma mahukuntan Hamas domin shiga tattaunawa akan yadda za a samar da tartibin ƙudurin tsagaita wuta tare da musayar dukkanin fursunonin da ke ɓangaren. Yayin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake sa rai da tabbatar da cewa wannan ƙuduri ya zama tartibiyar hanyar tsagaita wuta tare da kawo ƙarshen yaƙin da ya shafe tsawon shekaru 2 ana fafatawa.